Turan Gini, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. A ɓangaren Jarud, suna isa gida ya fito ya nufi part ɗinsa. Ma'aikata na ta gaida sa, haɗi da masa barka da dawowa. Yana amsawa sai murmushi yake. Ya isa part ɗinsa ya yi wankan tsarki ya yi na sabulu. Kanan ya ɗauki waya ya kira wani restaurant ya yi oda ɗin abinci. Saboda ya san ba samun na gidansa zai yi ba. Ba su san zai dawo ba. Ko sun sani, bai zama lallai ma su yi masa abincin ba. Ba ɓata lokaci aka kawo masa abin da ya yi oda. Tuwon semovita ne da miyar agushi, da farfesun naman kazar Hausa. Ya ci ya ƙoshi. Sosai ya ci abincin, saboda yana cikin nishaɗi. Tunda ya yi tafiya bai ci abincin da ya ci ba yanzu. Sai in yana cikin nishaɗi yake iya cin abinci. Baya shiga nishaɗi sai in ya ganta. Shi da kansa ya san gaba ɗaya ya canza. Hatta ma'aikatan gidansa duk sun kula da canzawarsa. Kishingiɗa ya yi bayan ya gama cin abincin. Ya duba time ya ga lokacin sallar azahar ya kusa. Yana kishingiɗa a kan kujerar three-seater ya lalubo wayarsa ya shiga ma'ajiyar da ya keɓance hotunan da ya yi mata. Ya dinga kallo. Nan da nan hankalinsa ya ƙara tashi. Kamar ba shi ya gama samun natsuwa yanzu ba. Yana a haka aka kira sallah. Ya saka jallabiya ya tafi masallaci bayan ya yi alwala. Bayan sun idar da sallah, da ya dawo, direct ya nufi part ɗin Hajiya Aisha. Saboda so yake yi a dafa masa shayi ya sha, bacci yake ji sosai a idonsa. Yana shiga ya tadda ba kowa a falo. Ya nufi bedroom ɗinta, ya ji shi a kulle. Hakan ya ba shi tabbacin ba ta nan. Allah ya kyauta, ya faɗi a zahiri. Ya gaji da yawonta. Ya kula, don ta ga bai nan ne take wani yawon. Sai yanzu ya tuna tunda ya dawo ya kula babu mota ɗinta a parking space. Yana niyyar barin falon suka haɗu da Talatuwa mai aikin Hajiya Aisha. Aƙalla ba za ta wuce age mate ɗin Hajiya Aishar ba. Ta tsugunna ta gaida sa ya amsa, haɗi da tambayar ina Aisha. Bata daɗe da fita ba ranka ya daɗe. Yanzu za ta dawo. Talatuwa ta faɗi cikin rashin gaskiya. Ta kai kusan 5 days ba ta gidan, saboda ta san zai jima a Lagos ɗin. Tana can gun ɗan boy ɗinta. Ina ta je? Ita ce tambayar da Jarud ya jefo wa Talatuwa. Eh, ta je asibiti ne. Ita kullum a zuwa asibiti take kenan? Jarud ya faɗi haɗi da jan tsuki, kawai ya fice a part ɗin nata zuwa part ɗin Zulaiha. A falo ya same ta da tire cike da kayan fruit. Ta sha riga da wando matsatstsu. Ita fa har ga Allah tana son harkar ƙananan kaya. In dai tana gida, da wuya ka ganta da atamfa ko kayan gargajiya dai. Ta ɗaga ido ta gan shi, ta gaida sa sama-sama. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Ya ƙure ta da ido yana so ya ji wani abu a kanta amma bai ji komai ba. Ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya fice ya bar falon. Ya so ya ce ta dafa masa shayi ne sai kuma ya fasa. Yana fita, Hajiya Zulaiha ta bi bayan shi da kallo ta taɓa baki. Ko yaushe ya dawo oho. Ta faɗi a zahiri, haɗi da ƙara taɓa baki ta ci gaba da shan kayan fruit ɗinta. Jarud na komawa part ɗinsa. A bedroom ɗinsa ya yada zango. Ya kwanta a kan makeken gadonsa. Yana so ya sha shayi amma ba wanda zai dafa masa. Ga shi dai da mata amma marasa amfani. Da tunane-tunane a ransa, bacci ya ɗauke sa. Ba shi ya farka ba sai da aka fara kiran la'asar. Ya yi wanka, ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Bayan sun idar da sallah yana dawowa ya shirya cikin ɗanyen yadi marar nauyi. Ya fito da makullin mota a hannunsa da wayoyinsa. Yana shiga motar ya duba miss call ɗin da ya gani da yawa a kan wayarsa. Duk miss call ɗin Malam Wanzam ne da na sauran abokan kasuwancinsa. Direct ya kira Malam Wanzam. Bugu biyu ya ɗaga. Suka gaisa cikin mutunci. Malam Wanzam ya tambaye sa ya isa lafiya? Jarud ya ce lafiya lau, sai murmushi yake yi.
Sun ɗan yi kusan minti 20 suna waya akan abubuwan da ya tafi ya bari a can Lagos ɗin. Kanin suka yi sallama, daga bisani ya tada motar zuwa gidan Ammu. Sai da ya tsaya ya yi musu siyayyar abubuwan ciye-ciye da yawa, kama daga wanda Batul ke ci da wanda Ammu ke ci. Ya isa gidan sai nishaɗi yake ji saboda zai ƙara ganinta. Ya fito ya kwaso ledojin ya nufi fat ɗin Ammu. Ji yake yi kamar bai ganta ba yau ɗin ma, saboda shauƙinta da ke ɗibarsa. Da ma Ammu ta ce da ni, "Jarud, ɗauki matarka ka tafi," ya faɗi a ransa, sai da ya yi murmushi mai yalwa. Again kuma ya hiɗiye wani yawu mai daɗi. Da za a ce ya ɗauke ta ya wuce yau, da ya ji daɗi a ransa. Daidai ya iso ƙofar falon, ya buɗe handle ɗin ya sako kai, baki ɗauke da sallama. Zaune suke suna kallo ita da Ammu. Batul na kujera daban, Ammu na kujera daban. Duk kunyar ta yau Batul ke ji. Gani yake kamar ta gane komi, kawai ta ƙyale ta ne. Ɗar take, ta ƙi sakin jiki. Ammu na ankare da ita. Ammu ta kalle sa da amsa masa sallamarsa. Kallo ɗaya masa ta faɗa wasa. Kwata-kwata ba ta son ganin sa a yadda take ganin sa yanzu. Har gwara yadda yake a da. Batul ta ɗago ta kalle shi haɗi da amsa sallamarsa suka haɗa ido. Ya sakar mata wani kallo da manyan idanuwansa. Bai san me yasa ba, da ya ɗaura ƙwayoyin idanuwansa a kanta, daga lokacin yawun bakinsa ke canzawa. Sai dai ya yi ta haɗiyar yawu. Yanzu ma haɗiyar yawun ya shiga yi. Batul ta yi hanzarin ɗauke idanuwanta a kan shi. Haka kawai sai ta ji daɗi da ta gan shi. Yana mata kyau sosai. Tunda ta gan shi ta ɗan ji natsuwarta. Ɗazu shi ne har ta samu ta yi bacci sosai. Ya ƙaraso ya aje ledojin hannunsa a kan tebul ɗin tsakiyar falon. Ya tsugunna a gaban mahaifiyarsa ya gaida ta. Ammu ta amsa da lafiya lau, uban mai martaba. Ya hanya, ya gajiyar hanya? Ka dawo lafiya dai ko? An ce min ka zo ɗazu ina bacci. Jarud da ya zauna a ƙasan kafet sai satar kallon Batul yake yi ya ce, "Eh Ammu, na same ku lafiya? Ya jiki jikinki?" Alhamdulillah, da sauƙi. Amma gaskiya wallahi bana jin daɗin yadda nake ganin ka. Ka duba ka ga yadda ka kuma ramewa. Saboda Allah yanzu ya kake so hankalina ya kwanta ina ganin ka a haka? Wallahi kana da damuwa, kawai ka gaya min don Allah. Ka ga ni uwarka ce, kuma na haɗa ka da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gaya min damuwarka. Ni fa uwarka ce, ni na haife ka Jarud. Ta kasa daurewa sai da ta yi masa magana. Ita kaɗai ta san me take ji in tana ganin sa a wannan yanayin. Gaba ɗaya ma ta kula bai da natsuwa. Ganinsa yanzu kawai ya ɗaga mata hankali. Ita gwara a yi ta ta ƙare yanzu-yanzu kawai. Ba komai Ammu, ba abin da ke damuna. Kawai aiki ne ya ɗan min yawa. Cewar Jarud. Girgiza kai Ammu ta yi ta ce, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ni uwa ce a gare ka, kar ka min ƙarya don Allah. Wallahi hankalina baya kwance a kanka. Ka gaya min me ke damunka. Ko ban maka magani ba, zan gaya maka kalmomi masu daɗi. Sannan zan maka addu'a a gun mai maganin damuwa Ubangiji ya maka maganin damuwarka. Ammu ta rikice sosai. So take yi kawai yau a yi komai a ƙare. Batul ta yi shiru tana ji. Ita ma ta ga ramarsa sosai. Kafin Jarud ya yi magana, Ammu ta ci gaba da magana. In matan nan ke damuwarka, yau na maka umarni ka sake su su duka. Har Batul. Daman na ce kana dawowa zan sa ka ka saki yarinyar mutane Batul. Kada ta cutu. Ka ga ƙaramar yarinya ce. Tunda abin da ake nema bai samu ba, kawai ka rubuta mata takardarta yanzu. Yarinyar mutane ta huta ita ma. Tunda daman ba izininta aka yi mata auren. Kawai umarnin ubanta ta bi. Ke Batul, je ki ɗauko min takarda da alƙalami. Halin da kake ciki na gaji da gani.
Zuciyata ba za ta jure ba wallahi. Ammu ta ƙarashe maganarta tana juya akalar maganarta zuwa ga Batul. A matuƙar zabure, haɗi da gigitar hankali Jarut ya ɗago manyan idanuwansa da ke cike da tashin hankali ya sauke a kan Ammu. Wannan shi ne a sa maka zuma a baki ka lasa, ka fara jin daɗi kuma a amshe. A halin da yake ciki, zai iya rabuwa da dukkan matan shi, amma ba zai iya rabuwa da Batul ba. Ƙwara Ammu ta raba shi da ran da ke yawo a cikinsa, a ce ta raba shi da Batul. Saboda har ga Allah yanzu ita ce rayuwar tasa. Tafiyar da ya yi Lagos ɗin nan na kwanaki da bai ganta ba, ji ya dinga yi kamar sabon kamun hauka ya koma, kamar zuciyarsa za ta fashe yake ji. Shi fa ko ba komai, in ya ɗaura idanuwansa a kanta, sai ya ji kamar an sa shi a aljanna. Nan da nan idanuwansa suka kaɗa suka yi red, gefen kansa ya yi wani mugun sarawa. Nan take ya ƙara fita hayyacinsa. Daman baya cikakken hankali cikin hayyacinsa. Ya saci kallon Batul, wadda ita ma a ƙasan ranta bata ji daɗi ba. Ta yi ƙasa da kanta. Ta rasa dalilin da ya sa bata ji daɗin furucin Ammu ba na Jarut ya sake ta. Da Ammu ta yi mata magana bata motsa ba. Sai ma ta daskare a zaunen da take. Hantar cikinta sai da ta kaɗa. Tana so ta tashi ta ɗauko takardar da alƙalamin. Amma yadda Ammu ta umarce ta, amma ta kasa tashi. A hankali Jarut ya fara magana kamar taɓaɓɓe. Don Allah Ammu, ki bar maganar nan tukunna please. Ya faɗi yana ɗan dafa kanshi ta gefe ɗaya. Ammu da ke kallonsa gaba ɗaya ta kula da tashin hankalin da ya shiga. Sai ta alaƙanta hakan da tsoron mahaifinsa yake ji. Saboda ya san in mahaifinsa ya ji ya saki duka matan shi ba za su kwashe lafiya ba. A barka ka ci gaba da cutuwa? In ma saboda Mai Martaba ne. Kawai ka sake su, zan ji da komai insha Allah. Yadda nake ganin ka kana ɗaga min hankali. Don Allah ka sake su, ko ka samu ka dawo hayyacinka. Jarabawar rayuwata a kanka take, na ɗauka. Ina roƙon Ubangiji ya baka lafiya. Amma wallahi duk na fara sarewa. Ammu ta ƙarashe maganar ta kamar za ta fashe da kuka. Tana son Jarut fiye da son da take yi wa sauran yaranta. Ita kaɗai ta san me take ji in tana ganin sa a wannan halin. Jarut ya yi shiru ya kasa ƙara cewa komi. Kansa na ƙasa. Batul ma shirun ta yi ba tare da ta fahimci inda zancen Ammu na yanzu ya dosa ba. Ko ba ka jin abin da nake cewa ne? Ammu ta faɗi cikin ɗan ɗaga murya. Jin bai ba ta amsa ba kuma bai ɗago ya kalle ta ba. Sai ta sha ko bai ji ta ba ne. Yana can yana tunani. A hankali ya ɗago cikin ladabi ya kalle ta da idanuwansa da suka yi ja. A hankali ya fara magana murya cikin ladabi. Duk da Ammu ce ta haɗa shi da Batul, kuma ta zo za ta raba su, a ransa ya san ba ta yi masa adalci ba. Amma hakan bai sa ya ɗaga mata murya ba, ko ya nuna mata ta masa ba daidai ba a matsayinta na uwarsa. Saboda ya mallaki hankalin shi, shi ba yaro ba ne. Ammu, zan yi duk abin da kika ce. Bin umarninki aikina ne. Amma ki bari in yi shawara nan da sati 2. Ammu ta ce, har nan da sati 2 kana cikin wannan halin kenan? Haba Jarut, ni kuma in yi yaya kenan? Ya na gaya maka, kar ka damu da matsalar Mai Martaba. Zan masa bayanin komai yadda zai fahimta. Na san shi ne matsalarka. Jarut ya yi shiru kawai. Har ga Allah ba zai taɓa gaya ma Ammu yana jin sha'awar Batul ko son ta ba, ko da kuwa zai mutu. Amma ya san duk duniya Batul kaɗai yake so, kuma yake sha'awa. Bai taɓa jin irin yanayin da yake ji ba a kan yarinyar. Shi fa a rayuwarsa abin a tausaya masa ne, ba wai a ƙara masa zafi a kan zafi ba. Gaba ɗaya ma wasu lokutan yana tantama ne a kan warkewarsa. Batul, maza na ce ki tashi ki ɗauko takarda. Ke kam yau ɗin nan sai ya sake ki. Ko baki ji ba ne? Batul, me kike tunani ne? Ammu ta faɗi tana kallon Batul wadda ta yi shiru. Zumbul, Batul ta miƙe jiki ba lakka. Za ta fara tafiya zuwa bedroom ɗinta Jarut ya fara magana. Kar ki ɗauko don Allah.
Don girman Allah Ammu, ki bari nan da sati ɗaya in yi shawara. Na ma rage sati ɗaya, ki bani sati ɗaya don Allah. Allah baya son saki, kar ki sa ni in yi abin da Ubangiji zai yi fushi da ni don Allah. Batul ta dakata sai da ya gama magana. Kanan ta juya za ta nufi bedroom ɗinta. Kawai zama ta yi a gefen gado ta yi tagumi. Tana kallon lambar Khalid na kiranta amma ta ƙi ɗauka. Ta rasa dalilin da ya sa ta ƙi ɗaukar kiran nasa. Sai ma ta sa wayar a silent, ta kifa wayar a kan gadonta. Ta kwanta rigingine, zuciyarta sai bugu take yi. Bayan barin Batul falon, Hajiya Fatima ta kalli Jarud sosai ta ce, "Da wa za ka yi shawara, Jarud? Duk garin nan wa kake da shi bayan ni? Ni ce abokiyar shawararka. Ka gaya min shawarar mu yi ta a yanzu. A yi komai a ƙare." Gaba ɗaya maganganun Amma ciwon kai suke sa ma Jarud. In ya ci gaba da jin su, kansa zai iya fashewa. Don Allah Amma, ki yi haƙuri. Yanzu yanzu ai sai Allah. Sannan ba ni da kowa sai ke Ammu. Amma don girman Allah ki bani sati ɗaya in yi shawara. Kar ki ce komi don Allah. A bar ma Ubangiji lamarin. Saboda daman nashi ne. Hajiya Fatima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne. To shi kenan. Ina jiran dai duk abin da ka yanke sati ɗaya ɗin. Duk da ni ban ga abin shawara a nan ba." Jarud ya miƙe haɗi da cewa, "Na gode Ammu. Zan tafi gida." Hajiya Fatima ta ce, "Tun yanzu za ka tafi daga zuwanka? Ai ba ma mu gama maganar ba ka miƙe. Ai ya kamata ma ka bari ka ci abincin dare." Jarud da kwata-kwata baya gani sosai saboda ya san halin mahaifiyarsa, in ta kafe, to ta kafe kawai. "Bacci nake ji Ammu sosai, na gaji." Ya ƙarashe maganar yana nufar ƙofa. Hajiya Fatima da ke kallon shi ta kira sunan shi bayan ya isa ƙofa ta ce, "Anya ba wata matsala, Jarud?" "Ba wata matsala Ammu." Jarud ya faɗi ba tare da ya juyo ba. "Shi kenan, ina jiran shawararka. Na baka kwana 5 saboda wallahi kwana 7 ɗin nan da ka ce ya min yawa." Cewar Ammu. Jarud ya juyo ya ce, "To shi kenan Ammu, sai da safe." Bai jira cewar ta ba ya fice a falon. Kansa kamar zai faɗo ƙasa. Da ƙyar ma yake haɗiyar yawun bakinsa. Ya san wace ce Ammu, in ta ƙwallafa rai akan abu, to tabbas sai ta ga ta tabbatar take shafa wa kowa lafiya. Yanzu ya san ya bani akan maganar nan. Shi da ya san ma maganar da za ta yi masa kenan yanzu, da bai zo gidan ba. Kai, da ma bai dawo Kaduna ba. Ya shiga motarsa da ƙyar ya ja ta zuwa gidansa. So yake yi ya je ɗakinsa ya kwanta ya yi tunanin ya zai ɓullo wa wannan lamarin, kuma ya samu damar tunanin Batul yadda yake so. Yana fita Ammu ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Batul, wadda tunda ta shiga ɗauko takardar da za a sake ta bata fito ba. Amma sam hankalin Ammu bai kai can ba. Sai ta sha ko kawaici ne irin na yarinyar da ta gado a gun ubanta, ta same ta kwance rigingine. Batul na ganin Ammu ta tashi zaune. Ammu ta ƙaraso ta zauna gefen gadon. Tana kallon Batul ɗin ta ce, "Dama ina so ne mu yi magana, kina ji na?" Batul ta ɗaga mata kai alamar eh. Kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ƙirjinta sai lugudan bugu yake yi. "Idan Jarud ya sake ki, tunda ba idda za ki yi ba saboda bai san ki a mace ba. Wannan da kuke waya da shi, sai ki ce da shi ya turo iyayensa sai a yi maganar aure." A maimakon Batul ta ji daɗi, sai ta ji zuciyarta ta ƙara cunkushewa da rashin daɗi. Ta zuba wa Ammu idanuwa, tana mamakin ya aka yi ta san suna waya da wani. Wato Khalid kenan. Ammu ta fahimci mamakin da ke cikin idanuwanta da fuskarta. Don haka ta ce, "Kar ki damu, na san komi. Ni ba yarinya ba ce, ni uwa ce a gare ki. Ubangiji ya sa min son ki. Ko ɗan da na haifa da cikina ba zan bari ya cutar da ke ba Batul. Yadda mahaifinki ya min halacci, to ba zan zamo butulu ba a gare sa ta hanyar cutar da 'yarsa. Insha Allahu, in dai ina raye, sai kin auri wanda kike so. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Ammu na mata maganganun ne don ta ji daɗi.
Amma sam ita ba sa mata daɗi. Sai ɗaga kai kawai take yi kamar ƙadangare a ruwan zafi. Sai da aka kira magarib, Amma ta bar ɗakin, bayan ta gama kwantar ma da Batul hankali. To masu sauraro.